إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 21 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 24 ga watan tara a Gregorian kalanda 2024. Wannan shine kaset ɗinmu na 119 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na Dr. Al'allama Abdul Azim Al-Badawi, Allahu yarhamuhu. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin kitabul Juma'a, kitabun da ke magana akan maganar Juma'a. Mun yi bayani dangane da khutbatul haja da bayanai da ke ƙunshi a cikinta, da irin wato hazaka ko mu ce zalaka ta harshe da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kunshe dunkulallun bayanai masu ma'ana a cikin wannan khutbatul haja din. Yau za mu tahi wujubul insati wa hurmatul kalami athna al khutbati. Wujubul insati, wajabtin yin shiru, wa hurmatul kalami, da kuma haramcin yin magana, athna al khutbati, ana tsakiyar huɗuba. Wajabcin ayi shiru da kuma haramcin yin magana ana tsakiyar huɗuba. An gane? An Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: idza qulta li sahibika yawm al-jum'ati insit wal Imam yakhutubu faqad laghawta. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza qulta li sahibika yawmal jumu'ati, idan ka ce wa abokin zamanka a ranar Juma'a, ansit, yi shiruwa ne, daina magana, daina surutu, ana huɗuba, wal Imamu yakhutubu, a daidai lokacin liman yana huɗuba, ka gaya masa haka, faqad lagauta, haƙiƙa kayi lagau. Malamai suka ce allagau huwal kalamul batil. Allagau ita ce yashashshiyar magana, maganar da ba ta da amfani, maganar da ba ta da fa'ida, kamar ka ce da Bahaushe ya ce maganar banza. Na fata an fahimta. Wannan ai maganar banza ce, to shine allagau da Hausa. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cewa dangane da muminai, idan suka zo suka wuce ana yashashiyar magana, ba sa tsayawa. Wa ibadur rahmanil ladhina yamshuna 'alal ardi haunan, sai ce wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, sai ce wa idha marru bil lagawi marru kirama. Allah ya ce wa ibadur Rahman, bayin Allah na ar-Rahman, su ne waɗanda yamshuna alal ardi haunan, suna tafiya a doron ƙasa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wa idza khatabahumul jahiluna, idan jahilai suka nemi su kace nace da su, qalu salama, hista a aminci ya tabbata ga bayin Allah na gari, mu ba yan hayaniya ba ne. Ina fata an gane. A ɗaya ayar sai ya ce wa idza marru bil lagawi marru kirama, in suka wuce suka ga ana maganar banza, Sai su wuce cikin mutunci, ba za su tsaya su biye wa masu maganganun banza ba. Ina fata an gane. Kaga kenan allagau ita ce alkalamul batinul fahishu, wato maganar banza, maganar da ba ta da amfani. An gane maganar da kyau ko? Sannan Allah madaukakin sarki ya siffanta aljanna da cewa la fiha lagawun wala ta'thima illa qilan salaman salama. Allah ya siffanta aljanna da cewa la fiha lagawun, babu yashashiyar magana a cikin aljanna, ma'ana ba maganar banza a cikin aljanna. Wala ta'thima, ko babu maganar zunubi, ba maganar da zaka faɗa a rubuta ma kayi sako ko kayi zunubi. Ina fata an fahimta. Me kenan a cikin aljanna? Sai Allah ya ce illa qilan salaman salama. Abinda ake faɗa a cikin aljanna kawai shine aminci, aminci, jama'a aminci ya tabbata a gare ku. Duk inda ka wuce kawai aminci, aminci zaka dinga ji. An gane magana da kyau ko? To wannan shine. To yanzu da Allah idan mutum ya ce wa wani wane yi shiru lokacin liman yana huɗuba, shin ya mar umarni da kyakkyawa ne ko ya mar umarni da mummuna ne? Kyakkyawan abu ya masa umarni da shi ko? To umarni da kyakkyawa zai zama maganar banza? Ina so mu dan wasa ƙwaƙwalwa ne da ku. Umarni da kyakkyawa zai zama maganar banza? To me yasa aka ce idan ka ce wa ɗan uwanka yi shiru a halin ana cikin huɗuba ka yi maganar banza? Saboda kai ma ka yi magana. Allah Abdullahi ka yi ƙoƙari fa, wallahi ka yi ƙoƙari. Na'am.
Saboda girman huɗuba da muhimmancinta.
Na'am.
In ba liman ba, ba a so.
Ba a so kowa ya motsa. Don haka duk da abin da kai mai kyau ne, amma shari'a tana ganin sa abin a matsayin aikin banza. Ina fata kun fahimci magana. Wannan shine abin da ya faɗa. Yadda Abdullahi ya faɗa haka ne, yadda malam ma ya faɗa haka ne. Saboda kai ma kayi magana. Kaga kenan idan da mutum ɗaya ne ke magana, yanzu kun zama mutum nawa? Mutum biyu. Idan kowa zai ce wa wanda ke magana a kusa da ɗan uwansa yi shiru, masallacin zai ruɗe da maganganu ko ba zai ruɗe ba? Kaga abin da ba a so kuma ya faru. Lalle abin da ake ƙoƙarin yi na hana mutane magana daidai ne, amma in kuma an yi to kuma abin da ba a so zai ƙara yawaita kuma zai ƙara faruwa. Sannan yadda malam ya faɗa, muhimmancin khutba da girmanta da darajarta da ƙimarta da martabarta ta kai matakin da ko salatin annabi za ka yi to kar ka yi shi a fili jama'a su ji. Kaga dai salatin annabi ai ba maganar banza ba ce ko? Ko karatun ƙur'ani za ka yi to kar ka yi ka jiyar da wasu, kai ka jiyar da kanka kawai. Ai karatun ƙur'ani ba maganar banza ba ce, haka ne ko ba haka ba? Amma asna al-khutba, a halin ana tsakiyar huɗuba, ba a buƙatar wannan. Ban gane ko kun gane ba. Me dalili? Saboda a lokacin muhimmancin ka saurari liman da wa'azin da yake yi, da faɗakarwar da yake, da jan hankalin da yake, da nusarwar da yake yi, ya fi kai karatun ƙur'ani a fili muhimmanci, ya fi kai addu'a a fili muhimmanci, ya fi kai umarni da mai kyau a fili muhimmanci. Don haka shiru shine abin da ya fi maimakon yin magana, ko da kuma maganar nan mai amfani ce. Ban gane ko kun fahimta ba. Yasa ka je ka cikin littafin Al'ajwibatun Nafi'a an as'ilati lajnati masjidil jami'a na Muhammad Nasiruddin Albani, da ya zo kan wannan sanda ya dinga kawo maganganun malamai akan mene ma'anar lagawu, me yasa aka ce wanda ya ce wa ɗan uwansa yayi shiru a halin ana hutuba yayi lagawu, me yasa? Yaya abin da zai mai kyau ne amma shari'a ta kirahi maganar banza, me yasa? Sai ta kawo maganganun malamai da abubuwan da ke cikin hakan da sauransu. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? Saboda haka ba a so liman yana hutuba mutum yayi magana. To dan Allah idan ku har abin nan haka ne jama'a, idan wanda za su ce wa ƴan uwansu su yi shiru shari'a bata bassu ba, idan wanda zai karatun Qur'ani ya bayyana ana cikin huɗuba shari'a bata yadda ba, in wanda zai yi umarni da mai kyau a cikin Halin huɗuba a fili jama'a suna ji, shari'a bata bar shi ba. Dan Allah, ina kuma ga masu maganganun banza da suke yi a gefen titi? Jama'a, kun fahimci magana? Ina ga wanda za a bugo masa waya ya ɗauka liman yana huɗuba, shi kuma yana ciniki, yana cewa ban sayar ba, ina masallacin juma'a, ka bari in na gama zan kira. Aikin banza, aikin wofi. Tun farko kar ka ɗaga mana, balantana ka ce masa ina masallacin juma'a, ka bari in na idar da sallah zan kira ka. Ina fata an fahimci magana. An gane maganar da kyau ko? To amma malamai suka ce, to wa ke ɗaukar irin wannan abubuwan da muhimmanci yana kiyayewa? Suka ce shine mutumin da yake girmama maganganun shari'a. In ka ga mutum ana kaya masa irin wannan abun ba kyau, shari'a ta hana, yana wasa da abun, bai damunsa, zai zo masallaci ya koma gefe sai ta hira da wani, zai koma gefe ya dinga buga mutane waya, zai koma ya ta danne danne. Wannan su ne irin mutanen da ba sa ganin girman shari'a, ba sa ganin girma da muhimmancin maganar Annabi Muhammadu. Na fata an fahimci magana. Kai wasu ma suna cewa irin waɗannan suna da raunin imani, domin cikakken imani da cewa Allah ya hana, annabi ya hana, shi ke sa mutum ya daina, ya hannu aiko. Haka cikakken imani da cewa Allah ya ce a yi, ko ya ce a aikata, ko annabi ya ce a aikata, shi ke sa mutum ya aikata aiko. So in kaga mutum yana rauni da irin waɗannan abubuwa wajen yi ko wajen bari, to suka ce yana da raunin imani. Allah ya ji kan Sani Sabulu, ya ce imani abin shiga aljanna, kowa rasa shi ya zama baya. Ko ba haka ba ne jama'a? Imani abin shiga aljanna, ya ce kowa rasa shi ya zama baya. Ma'ana idan kana da cikakken imani to ka samu taya da za ta gara ka har cikin ina? Aljannar firdausi. In ka rasa shi kuma to shikenan, kowa zai zo ya wuce amma kai kana baya. Allah ya shirya da mu. Saboda haka dai ana buƙatar mutane su dinga girmama halin hutuba. Idan ba waɗanda shari'a ta ba su damar motsi ba, wallahi jama'a ko motsi idan ana huɗuba ba a so ana yi. Saboda sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in annabi ya tara su yana musu wa'azi, ko a masallacin juma'a, ko a bayan asuba, ko bayan kaza, suka ce wallahi mukan zauna a gaban manzon Allah ka anna ala ru'usina tuyur, kai ka ce an dora mana tsuntsaye a kanmu, an ce idan muka yi motsi suka tashi za a kama mu da laifi ko kuma za a hukunta mu. Dan Allah a dora ma tattabara a ƙoƙuwar kanka, tana ta kaiwa da koma, tana ta haka, tana jira ka ɗan yi haka ta yi fur. Da Allah wannan irin nutsuwa za ka yi? Nutsuwa za ta misaltu? Ba za ta misaltu ba. To suka ce wallahi haka muke zama gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama idan yana mana wa'azi, saboda gudun kada mu yi wani misbehaving ko mu aikata wani abin da zai zama kamar ba mu bawa annabi muhimmanci akan abin da yake gaya mana ba. Amma yanzu shi yasa sai kaga a gama wa'azi mutum ya tashi bai tasirantu da ko abu ƙwaya ɗaya da zai masa amfani ba. Me dalili? Saboda lokacin da ake yi gaba ɗaya hankalinsa ba a gurin yake. Yana wasu abubuwa ne da zuciyarsa da gaɓoɓinsa da komai nasa bai da alaƙa da abin da ake karantawa, bai da alaƙa da abin da ake nusarwa. To kaga daga nan mutum ya haramtu daga zaƙi da mazar ƙwailar waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye. Bima za tudrakul jumu'a, da me ake riskar juma'a? Menene in ɗan adam ya samu, musulmi ya samu, in ya zo masallaci za a ce wane ya samu juma'a? Malam ya ce salatul jumu'ati raka'atani fi jama'atin. Ita dai sallar juma'a raka'o'i ne guda biyu a cikin jam'i. Faman takhallafa anil jama'ati, duk wanda ya kauce bai zo akai jam'i da hi ba, mimman la tajibu alaihi aljumu'atu, daga cikin waɗanda juma'a bata zama wajibi a kansu ba, au kana ma'zuran, ko kuma a'a lalle yana cikin wanda juma'a ta zama wajibi a kansu, sai dai mutum ne wanda yake da uzuri. Ina fata an fahimta. Yace sallar zuhura, to idan mutum bai samu damar zuwa ba saboda na farko bata zama wajibi a kansa ba, Ko kuma a'a, ta zama wajibi a kansa amma yana da uzuri da shari'a ta yadda ba lalle ba ne sai ya zo juma'a. To me zai sallata? Zai sallata azhar ne, raka'a huɗu kenan ko? Arba'a raka'ati, raka'o'i guda nawa? Guda huɗu. Wa man adraka raka'atan ma'al imami, wanda kuma ya riski raka'a tare da liman, faqad adraka al-juma'a, wannan sunansa ya riski menene? Ya riski ainihin wato juma'a. An gane maganar da kyau ko? Idan ba ku manta ba, mun yi magana akan waɗanda juma'a ba ta zama wajibi a kansu ba. Mutum nawa muka ce? Mutum nawa? Mutum nawa? Hudu. Mutum huɗu. A wata ruwaya mutum biyar. An gane? Da waye da waye da waye? Marar lafiya, mace, bawa, matafi, sai waye? Malam, ko ana bin ka bashi ne? Akramaka Allah. Malam ya ce da mai cin da wanda ya ci bashi, ma'ana kar ka zo a sahun gaba wanda yake bin ka bashi ya dafe ka. Da haka kai juma'a bata zama wajibi akan gaba ko? An gane magana da kyau ko? Yawwa. Haka ne, wasu malamai sun ce idan akwai irin wannan to ba zai zama wajibi akan ka ba, sai dai an baka dama ka zo ka tsaya can baya, can baya, ƙarshen sahun baya, kana yi kana haka kana haka, kar ya zo ya dafe ka. An gane magana da kyau ko? Yawwa. To Allah ya shiryar da mu. To waɗannan su ne waɗanda shari'a bata ɗora musu wajabci da tilastin zuwa ina ba, zuwa juma'a ba. Ina fata an gane. Amma in baka cikin waɗannan mutum huɗun, to malamai suka ce wato dolen ka zo juma'a kawai. Dole ka zo juma'a, dole ka zo juma'a. In baka zo ba shari'a za ta tuhume ka. Kuma ma mun ji cewa ruwaya ta inganta, wanda ya sakaci da juma'a har sau uku bai zo ba, me aka ce za a mar? Waye zai gaya mu? A'a, prof bai kafirta ba, aka rama kalla. Professor, a ƙara duba karatun nan. Allah ya ba da lada, prof. Eh, ban ji ba, ban ji ba. Eh, za a jajanta masa mana. Ai ko juma'a ɗaya ya rasa za a jajanta mana. Na'am, na'am. Za a tuhume shi da munafurci. Jazakallahu khairan. Banda wannan fa sai waye zai ƙara wani abu? Imanin sa yana da rauni? A sosai ma kuwa. Tunda da ya bari har juma'a uku ta wuce shi, imanin sa yana da rauni mana. Amma akwai abin da nassi ya faɗa ƙarara cewa man tarakal juma'ata thalathan, wanda ya bar juma'a har sau uku bai zo ba, akwai abin da shari'a ta ce za a masa. A ai har gara ma prof. Eh, har gara ma prof. Ina fata an fahimta. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa shine, ko dai mutane su daina wasa da sakaci da juma'a, ko kuma Allah ya rufe zuciyarsu. Aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, ko kuma Allah ya sa murfi, ya sa murfi yadda ake ɓame abu ɓam, a rufe zuciyar gaba ɗaya, saboda sakaci da suke yi da zuwa sallar menene? Sallar juma'a. Saboda haka ba ƙaramar sharri ba ne a ce mutum ya ainihin wato ki zuwa sallar juma'a har sau uku ko sau biyu ko ma sau ɗaya ne a rayuwarsa. Kuma Annabi ya faɗa cewa ko dai waɗanda suke wasa da juma'a su daina, ko kuma in sa a ja sallah ne kuma in ɗauki kiraren wuta in je in banka wa gidajensu wuta. An gane maganar da kyau ko? Duka wannan yana daga cikin abin da malamai suka tsorata cewa mutane su ainihin wato a abin nan.
Sannan ruwaya ta ƙarshe, annabi cewa duk mutumin da ya bar juma'a har sau uku, Allah zai rufe zuciyarsa. Raba Allahu ala qalbihi, Allah zai rufe zuciyarsa, zai zamanto baya jin bari. Ka san Allah ya tare zuciyar mutum, to zai zama baya jin bari, baya jin duk wata aya da za ta yi masa wa'azi fa ba zai ji ta ba. Allah ya shirye da mu ya kuma kare mu daga irin waɗannan masifu gabaki ɗaya. Wa an Abi Hurairata anna Nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala: man adraka raka'atan min salatil jumu'ati faqad adraka as-salah. Hakika hadisi ya tabbata daga sahabi Abu Huraira, Allah ya hada mu da shi a Jannatul Firdausi, kamar yadda ya zo a cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manaris Sabil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man adraka raka'atan min salatil jumu'a, duk mutumin da ya zo sai ya samu raka'a ɗaya daga sallar juma'a, faqad adraka salata, wannan ya riski sallah. Dan haka idan ka samu raka'a ɗaya a sallar juma'a, to ka samu sallar juma'a. To malamai suka ce in baka samu raka'a ɗaya ba, amma dai ka samu zaman tahiya ko? To suka ce in ka miƙe kawai ka yi ƙwaya huɗu, ka samu zaman tahiya na ƙarshe, ko kuma ka samu an ɗago daga ruku'un ƙarshe. Ina fata an fahimta, an ɗago daga ruku'un ƙarshe, domin sai ka samu ruku'u ne sannan ka samu raka'a. Abin da ke tabbatar da ka samu raka'a shine ka samu menene? Ruku'u. In ruku'u ya kubuce maka, to wannan raka'a ta kubuce ma. Idan shine na ƙarshen sallar, to wannan sallar ta kubuce maka. Amma in ka tashi zaka cika ta na sallar juma'a, amma sallar azahar zaka yi. Don haka raka'a huɗu zaka yi cur, sannan ka sallame. Ka samu ladan zuwa juma'a, amma baka samu mai ba sallar juma'a ba. Allah, an kwakwafsa da yawa, subhanallah. Malam ya ce in dai haka ne, to an kwakwafsa da yawa. Yawanci idan an zo an samu zaman tahiya, mutum ya tahi raka'a biyu yake cikawa ko? Magana mafi inganci raka'a huɗu zai yi, domin bai samu wannan sallar ba. He in ya samu ruku'u ne sannan ya samu raka'ar. To in ya samu ruku'un raka'ar ƙarshe, to in ya tahi raka'a ɗaya zai ƙara, dan ya samu wannan sallar. Ina fata kun fahimci magana. Ta inda za ka gane haka, yanzu da za ka zo sallan azahar sai ka samu an ɗago daga ruku'un ƙarshe, in ka tahi raka'a nawa za ka yi? Raka'a huɗu za ka yi. Kaga kenan wannan raka'ar da ka zo baka same ta ba. To ka samu ladan zuwa sallar azahar da ladan jam'in azahar, amma baka samu mai ba sallar azahar ba, baka samu jam'in azahar ba. Amma ka samu lada tunda kayi niyya ka taho, Allah bai sa ka zo ka riski abin ba. To Allah zai baka ladan wanda ya zo kuma da wanda ya samu abin, amma asalin ita sallar baka same ta ba. Na'am.
Ko da ce masallacin da ka kwana da sallah, wannan akan da kai za ka yi da za ka yi da lafiya ne ka samu wani masallaci ko samu sallar juma'a.
Eh. A za ka iya. Misali ka zo nan sai ka samu an ɗago da garku'un ƙarshe, sai ka ga ka bi wannan, in ka tashi ma raka'a huɗu za ka yi, sai ka tuna akwai masallacin shagon goro misali, su iwar haka ba su idar ba, sai ka garzaya da gudu, baka da laifi. Ai yana daga cikin ma hikimar da malamai suka ce bai dacewa a saka lokutan sallah ya zama ɗaya, saboda in ya zama ɗaya, ma'ana ko ina an idar fa kenan baka da wani alternative. Muna fata kun fahimci magana. Daga an idar kenan baka da wani menene mafita, dole ka haƙura kenan. Suka ce wannan ba hikima ba ne. Dan haka idan su wani suna yin sallah ƙarfe 1 saura kwata, su wani kuma a samu ƙarfe 1 daidai suke yin sallah. In su wani suna yi 12:30, to su wani a samu kuma 12:45. Ina fata an gane. Ta yadda idan ka zo ta 12 da rabin baka samu ba, sai ka tafi ta 45. Amin amin. Na'am.
Ana a ƙarƙashin wannan a faɗi falalar zuwa da wuri kuma saboda wani sai
Za mu zo kai akrama kalla. Hadisin yana gaba, babi musamman yana gaba. An gane maganar da kyau ko? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya samu a raka'a ɗaya daga cikin sallah, to ya samu wannan sallar. Kaga kenan mafhumul mukhalafa na wannan hadisi, idan bai samu wannan Raka'ar ba kenan bai samu wannan mai ba sallar ba. An gane? As-salatu qabla al-jumu'ati wa ba'daha. Me hukuncin yin sallah kafin juma'a da kuma bayan me? Bayan juma'a. Ma'ana kafin sallar juma'a sai kai nafila raka'a biyu ko raka'a huɗu. Bayan sallar juma'a kai nafila raka'a biyu ko raka'a huɗu. Me hukuncin wannan? An Abi Hurairata an Annabi sallallahu alaihi wasallama qala: man igtasala yawmal jumu'ati thumma ata al-jumu'ata fa salla ma qaddara lahu thumma ansata hatta yafruga min khutbatihi thumma yusalli ma'ahu ghufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra wa fadlu thalathati ayyamin. Daga sahabi Abi Huraira, Allah ya hada mu da shi a Jannatul Firdaus. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce manigta sala yawmal jumu'ati, wanda duk yayi wanka a ranar juma'a, thumma atal jumu'ata, sannan ya zo sallar juma'a, fa salla ma qaddara lahu, ya sallaci abin da aka kaddara mar, ma'ana wanda ba na juma'a ba kenan, thumma ansata, sannan sai yayi shiru, hatta ya furuga min khutbatihi, har sanda liman ya gama menene hudubarsa, thumma yusalli ma'ahu, sannan yayi sallar juma'a tare da liman, gufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra. Annabi Muhammadu ya ce za a gafarta masa tsakanin wannan juma'ar da juma'a mai zuwa. Duk abin da ya aikata daga wannan juma'ar har zuwa mai zuwa, Allah zai yafe masa. Sannan wa fadlu thalathati ayyamin, da ƙarin falalar kwana 3. Ina fata an fahimci magana. Da ƙarin falalar kwana 3, kwana 10 kenan za ka yi baka da matsala. An gane maganar da kyau ko? To kun ga sai aka ce fa salla ma qaddara lahu, sai ya sallaci abin da aka kaddara masa zai sallata. To sai malamai suka ce a ƙarƙashin wannan babu wani adadin rakawo'i da aka ware cewa ran juma'a in ka zo masallaci su kaɗai aka ware za ka yi. Kaga dama kai ta yin nafila kana idarwa har liman ya fito, liman yana fitowa sai ka daina. Ina fata an fahimta. Domin annabi ya ce fa salla ma qaddara lahu. An gane magana da kyau ko? Wa alaikum salam.
A wannan gaba na kuci wanda kuma yana huɗuba ko suna lafiya.
Za mu zo kansa. Yana tambaya ina hukuncin wanda liman yana kutuba su kuma suna nafila. Za mu zo kansa. An gane? Na'am. Ana ta maganan gafarta zunubai, gafarta zunubai, ko duka ne gaba ɗaya kuma kowanne iri ne. Kana da gaskiya malam. Mun yi bayani, ai ina ga an ɗan manta ne. Mun yi bayani, akwai maganganun malamai akan cewa idan mutum yi abu kaza an gafarta mar zunubansa, saboda hadisan da suka zo akan irin waɗannan abubuwa suna da yawa. Wanda ya kaza za a gafarta mar zunubansa, wanda ya kaza za a ga, suna nan da yawa. Abubuwa da yawa annabi ya ambata, ina fata an gane. To shin malamai suna cewa shin gafarta zunuban nan gaba ɗaya kowane ƙarami da babba ne ko kuma iya ƙanana ne? Akwai aya a cikin Alƙur'ani da Allah yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka nisanci manyan zunuban da muka hana ku, to za mu yafe muku ƙanana. To sai malamai suka ce la'akari da wannan ayar ya nuna ƙanana za a gafarta idan mutum yana nisantar menene manya. An gane? Wasu kuma malamai suka ce duka ne, domin duk zunubi zunubi ne. Don haka da babba da ƙarami, tun da hadisan ba su ware ƙanana da manya ba, kawai za a gafarta gaba ɗaya har da manya. Amma magana ni da na fi nutsuwa da ita shine mutum idan ya nisanci manya, Allah zai yafe masa menene ƙananan zunubai. Shine ni abin da na fi nutsuwa da shi, la'akari da wannan aya da kuma maganganun da malamai suka yi akanta. Allah ya shiryar da mu. Malam ya ce faman ja'a qabla al-jumu'ati, duk mutumin da ya zo kafin juma'a, fal yusalli ma sha'a min ghairi hasrin. Ka gani? Ya sallaci iya abin da yake buƙata ba tare da an kidaye masa ko an abin nan dogace masa ba ko an iyakance masa ba, hatta ya kharuja imamuhu, har sai limaminsa ya fito. Kana zuwa masallacin ƙarfe 11 ka zo, Kai ta nafila kana idarwa, kai ta nafila kana idarwa har sai liman ya bayyana. Ina fata an fahimta. Amma ma yu'rafu al-yawma bi sunnati al-jumu'ati al-qabliyya, amma abin da wasu suke faɗa a yau, inji Malam Abdul Azim Al-Badawi, na wata nafila da ake wai ana kiranta as-sunnatul jumu'atil qabliyya, wato sallar nafilar da ake kafin ai sallar juma'a, famin ma la asla lahu, wannan ba shi da asali. Ina fata kun fahimci magana. Wace irin nafila ne? Ita ce nafilar daga liman ya kira, ladan ya kira sallah, liman zai fara menene? Ba sai kaga wasu mutane duk sun miƙe suna ta nafila ba? Ba a yi? To ita ce sunnatul jumu'atul qabliyya. Malam Abdul Azim Al-Badawi ya ce ba ta da asali wannan nafilar. Domin daga ladan ya gama kiran sallah, liman ya hau minbari, me ake so mutane su yi? Su zauna su nutsu su saurari menene? Hudu ba. Amin summa amin malam. Dan haka ba asali daga an gama kiran sallah kowa kaga ya miƙe, Allahu akbar, Allah. Wani ma fa bai san meye dalili ba, kawai ya ga mutane suna tashi ne, shi ma kawai sai ya miƙe. Allah ya ji kanmu wallahi. Allahumma arhamna. Wallahi wani bai sani ba, kawai gani yayi ana yi, kawai shi ma sai ya shiga sau. To ba shi da asali, amma kafin liman ya zo a kira sallar fara huɗu ba, in nafila raka'a 1000 kai, malamai suka ce baka yi laifi ba. Na'am. Na'am.
Amma wannan ta sha bamban da tambayar da malamin
Eh, za mu zo kanta. Maganar cewa me hukuncin waɗanda liman yana hutuba su kuma suna nafila. Ina sanar da tambayar tasa. Kun gane maganar da kyau ko? Ya sha bamban, ba ɗaya ba suke ba. Suna da bambanci tsakanin wannan maganar da muke yanzu da waccan tambayar da malam yayi. An gane? To shine yake cewa amma ma yu'rafu al-yawma bi sunnati al-jum'ati al-qabliyya fa mimma la asla lahu. Irin wannan nafila daga ladan ya gama kiran sallah, liman yana ƙoƙarin fara huɗuba, mutane su miƙe suna nafila, ya ce ba shi da asali. Yace fa inna minal ma'lumi, Malam Abdul Azim Al-Badawi ya ce domin sanannen abu ne anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza faraga Bilalun min al-adhani akhadha fil khutbati. An sani cewa yadda annabi yake daga Bilalu ya gama kiran sallah, annabi sai ya hau minbari kawai ya fara menene? Ya fara huɗuba. Yana gama kiran sallah sai ya fara huɗuba. Shi yasa ma ake so shi kansa ladan ba zai yi kiran sallah ba sai liman yayi sallama. Saboda ga liman yayi sallama to abin da ke kan ladan shine ya kira sallah. Ladan yana gamawa abin da ke kan liman kawai shine ya fara huɗuba. Ina fata an fahimci magana. Walam yakum ahadun yarka'u raka'atayn albattata. Malam Abdul Azim Albadawi ya ce ba a taba rawaitowa cewa bayan ladan ya gama kiran sallah, Bilalu kenan, annabi ya fara kutuba, sahabbai suna tahi su dinga yin raka'o'i guda biyu ba, ya ce ba a taba samun wannan ruwayar ba ko ƙwaya ɗaya. Walam yakun illa adhanun wahidun. Kuma zamanin annabi Muhammadu kiran sallah ƙwaya nawa ake yi? Kwaya ɗaya. To bari mu kuma yi wani adalci. Akwai kuma waɗanda wannan nafila suna yin ta ne a masallacin da ake kiran sallah ƙwaya nawa? Kwaya biyu. Akwai masallacin da suke kiran sallah biyu, wanda wannan kiran sallah guda biyu bid'a ne, wannan shine magana mafi inganci. Bai halatta ko bai inganta ba a kira sallah ƙwaya biyu a ranar Juma'a. Shi yasa ma magabata suke kiran wannan kiran sallah na farkon azanul Usmani, kiran sallar zamanin Sayyidina Usman. Domin kamar yadda malamai suka faɗa, karanta wancan littafi da na faɗa, al-ajwibatun nafi'a an as'ilati lajnati masjidil jami'a na Muhammad Nasiruddin Albani, sunan kiran sallar al-azanul Usmani, kiran sallar zamanin Sayyidina Usman. Wato abin da ya faru shine kamar yadda ruwayoyin suka zo, abin da ya faru shine lokacin Sayyidina Usman sai ya zama jama'a sun fara rauni, sai ya zamto har a kira sallah a shiga wasu ba su baro kasuwa suka zo suka yi wanka suka taho ina ba masallaci ba. To sai Sayyidina Usman ya sa aka kafa mimbari a kasuwa da guraren hada-hadar jama'a. Idan misali saura awa ɗaya ne a fara huɗu ba, to sai a je a kwarma kiran sallah a kasuwa jama'a, A tsakiyar jama'a. Shi yasa da Muhammad Nasiruddin Albani ya zo raddi akan wannan zamanin namu da ya zama ana wannan kiran sallah ƙwaya biyu, ya ce idan ka duba asalin abin da ya jawo Sayyidina Usman yasa ake wannan kiran sallar da kuma abin da mu yake faruwa da mu a nan, zaka gane cewa ma mu bai kamata mu yi shi ba. Yace domin su a wancan lokaci babu alatu sauti ne, babu abin da yake ɗaukaka sauti ya kai wa mutane ko ina, ba su da agogo da zai nuna saura minti kaza ko saura awa kaza. Ina fata an gane. Don haka mafita da suke da ita kadai shine a je a kira sallah a kasuwa, jama'a su gane cewa lokacin juma'a ya mai ya kusa. Don haka sai su marmaza su kukkulle shaguna, su kinkintsa, su fito su zo su yi wanka, sannan su taho ina? Masallaci. To idan aka taru kuma sai a yi asalin kiran sallah na shari'a wanda shari'a ta ce daga an yi shi sannan sai a fara menene? Sai a fara huɗuba.
Ana gafarta mana, shi za ku kuke cewa kiran sallah kiran sallan wanka.
Kiran sallar wanka, Allah ya ma albarka. Shi yasa wasu suke kiransa haka, kiran sallar wanka. To maganar mafi inganci, wannan kiran sallah na farko da ake bai da asali a zamanin Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu bai yi shi ba. Ina fata an fahimci magana. Shi yasa mu nan alhamdulillah da ke muna ƙoƙari wajen ɗabbaka irin waɗannan sunnoni. Tun masallacin nan bai wuce shekara 2 zuwa 3 da gina shi ba, muka zauna muka tattauna da abokan tattaunawa da kwamiti cewa kiran sallah guda biyu a masallacin juma'a bid'a ne. Kowa muka ba da asamin, kowa ya je ya binciken su ya zo mana. Aka je duk aka dawo aka samu lallai an yi tambayoyi wa malaman sunna da waye, sun ce tabbas wannan kiran sallah na farko sannan a sake na biyu bid'a ne. To karhe muka zarta cewa daga yau an daina kiran sallah ƙwaya biyu a masallacin nan. Don haka mu kiran sallah ƙwaya ɗaya muke kusan shekara 7 zuwa 8 zuwa yau. Ina fata an fahimta. Alhamdulillah, mu ma ai ba dabarar mu bace ko, ni'ima ce da Allah ya yi mana ko. Su ma wanda suke yi muna addu'a Allah ya ganar da su ya sa su daina. Amma bai tabbata a sunna ba kiran sallah ƙwaya biyu a ranar juma'a, guda ɗaya ake, idan aka yi shi sannan sai a tada sallah. Amma in kana son bayani cikakke gamsasshe, da Allah taimaka, karkai ashariya, karkai zagi, kar ka ce an zo da sabon addini. Duk wannan ajiye ta, an wuce wannan zamanin. Zamani ne yanzu na karatu da hujja. Duk abin da zaka faɗa mutane, mutane fa ba jakuna ba ne, sun san me suke yi. In ma ka faɗa ba su gamsu ba, suna da malaman da suka fika. Haka ne ko ba haka ba? Eh, za su je su musu tambaya, akar makalla na ji wani ya ce kaza, to na san ka fi shi karatu, shin wannan magana da ya faɗa haka take ko ba haka take ba? Su samo amsa. In ya ma kara shine ya kira ka ya gaya ma cewa malam wani abin da ka faɗan nan gaskiya akwai kuskure a ciki, don mun tuntiki wanda suka fi ka ilimi sun ce ba haka ba ne, ba shi kenan ba. Amma in ya ƙi ma kara, shi ma sai ya kafa kyamara kawai ya ma raddi, ba shi kenan ba. Allah ya shirye da mu. So ka je ka karanta wancan littafi, Malam Albani yayi bayani filla filla. Kuma in nace muku Malam Albani yayi bayani, ku daina ɗauka, dan galibi idan an yi magana haka sai wasu su ɗauka Malam Albani ya faɗi ra'ayinsa ne. Ina mai rantsuwa muku da Allah, a cikin wannan littafin kaso 100nsa kaso 85 ba maganganun Malam Albani ba ne, rawaitowa shi ma yake yi daga wasu magabata. Malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, don haka maganar ba kaza bace, kaza ce. Ban gane ku kun fahimce ni ba. So don haka ka je ka duba wancan littafi, za ka ji maganganun da manyan malamai magabata suka yi akan wannan qadiyya na cewa ba a yin kiran sallah guda biyu a ranar juma'a akan wannan. Don haka sai malam ya ce walam yakun illa adhanun wahidu. Annabi Muhammadu da sahabbai a wancan lokaci ba sa yi illa kiran sallah ƙwaya ɗaya. Sai ya ce to famata yakunu yusalluna sunnata, to yaushe ne suke yin wannan wato wannan sunna da ake faɗa cewa in an kira sallah mutane su miƙe su tashi su wata nafila? Ina fata kun gane magana. Kaga kenan ba ta da asali wannan magana da wannan bawan Allah ya kawo. Yace karanta ta a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, mujalladi na 1, shafi na 118. Ina fata an gane. Wa an Ibn Umar anna nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana yusalli ba'da al-jumu'ati hatta yansarifa fayusalli, kana la yusalli kai ba'da al-jumu'a hatta yansarifa fayusalli raka'atayn fi baitihi. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya haɗa mu da Abdullahi dan Umar a cikin Jannatul Firdaus, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya yin wata nafila a bayan juma'a. Ina fata kun fahimci magana. Hatta yansarifa, Har sai annabi ya koma gida ko ya bar masallaci. Fa yusalli raka'ataini fi baitihi, sai yayi sallar nafila raka'a guda biyu bayan ya koma ina? Gida, a gidansa. Mun tsallake? To, okay, ai ma babi ne ma gaba ɗaya muka tsallake ma. Eh. Wa amma ba'daha fa in sha'a salla arba'an aw ithnaini, jazakumullahu khairan. Amma bayan juma'a, tunda an ce ba abin nan ana yin ta kafin liman ya zo ko? Ba a yin ta bayan liman ya hau minbari ya fara menene? To in an idar kuma, to in mutum ya ga dama yakan iya sallatar wannan sallah ta nafila raka'a biyu ko raka'a huɗu bayan juma'a. Ina fata an fahimta. To amma bari mu ji. To shine ya kawo an Abi Hurairah ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce idza salla ahadukumul jumu'ata, idan ɗayan ku ya sallar juma'a, falyusalli ba'daha arba'an, to ya yi raka'a huɗu bayanta. Ina fata an gane. Yayi raka'a huɗu a bayanta. Kenan based on wannan hadisin kenan idan an idar da sallar juma'a zaka iya tashi kai nafila raka'a nawa? Raka'a huɗu. To amma kana da zaɓi, ko dai ka yi ta a cikin masallaci ko kuma ka tafi ina? Gida ka je ka yi ta. An gane maganar da kyau ko? Wannan hadisi da aka ce annabi ya ce ai nafila raka'a huɗu bayan juma'a, karanta littafin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith manaris sabil. Ina fata an fahimta. Sannan ka karanta Sahihu Sunan Ibn Majah. An gane? Karanta Muwadda ta Imamu Maliku. Ina fata an fahimci magana. Karanta Imamu Tirmidhi, dukkan su sun rawaito wannan magana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an idar da sallar juma'a mutum ya tahi ya nafila raka'a nawa? Raka'a huɗu. To sai wancan hadisin na Abdullahi dan Umar cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya yin sallah bayan sallar juma'a har sai ya koma gida sai ya sallaci raka'a biyu a cikin gidan shi. To a ƙarƙashin wannan kana da zaɓi guda uku. Na farko, kana iya yin nafila raka'a huɗu. Na biyu, kana iya yin raka'a biyu. Na uku, kana iya yin ta a gida ko kuma a ina? A masallaci. Su ne abin da za mu fahimta guda uku ƙarƙashin waɗannan hadisai guda biyu. Kana iya nafilar ka raka'a huɗu, kana iya nafilar ka raka'a biyu, kana iya yin ta a gida ko kuma a ina? A masallaci. Bayan an idar da sallah. Ina fata an fahimci magana. Wannan ya tabbata kamar yadda muka ji waɗannan ruwayoyi, kuma dukkan su ruwayoyi ne wanda suka inganta. Ina fata an fahimta. Na'am. Adabu yawmil jumu'a. Ladubban da ake so mutum ya kiyaye a ranar menene? Ranar juma'a. Malam Abdul Azim ya ce yustahabbu li kulli man arada shuhudal jumu'ati. An so ga dukkanin mutumin da yake so ya halarci sallar juma'a an ya amala bima fi hadhihi al-ahadith, yayi aiki da abubuwan da zai ji a cikin waɗannan hadisai. Akwai wasu abubuwa da za a faɗa a cikin waɗannan hadisai, matuƙar kaniyar zaka je sallar juma'a kana cikin wanda juma'a ta hau kansu kuma baka da wani uzurin da zai hana ka zuwa, to ana so ka kula da waɗannan abubuwa. Abu na farko, an Salmanul Farisi qala qala Rasulullah qala annabi sallallahu alaihi wasallama la yagtasilu rajulun yawmal jumu'ati wa yatatahharu mastata'a min at-tuhuri wa yaddahinu min duhunihi aw yamassu min tibi baytihi thumma yakhruju fala yufarriqu bayna ithnaini hatta yusalli ma kutiba lahu thumma yunsitu idha takallama al-imamu illa ghufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra. Daga sahabi Salmanul Farisi, Allah ya hada mu da Salmanu a Jannatul Firdausi, Salmanul Khairi kenan, Ibnul Islam, ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce la yagtasilu rajulun yawmul jumu'a, yawmul jumu'a, wani mutum ba zai yi wanka a ranar juma'a ba, wa yatatahharu, kuma yayi tsarki, mastata'a min at-tuhuri ko min at-tuhuri, gwargwadon abin da ya sawwaka masa na tsarki. Shi yasa malamai suka ce ana so mutum ya kure a daka a ranar juma'a. Ina makanikai?
Ina mesin mesin, ina kafintoci, ina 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 ma'aikata. Ku daure ko da gurin aikinka ka dinga tafiya da jamfa a kulla a leda. Kai makanike ne, kana makanikanci a bakin titin kaza, kana makanikanci, kana ganin zai bata ma lokaci, sai ka dawo gida ka yi wanka, nemi gidan wanka mana na kuɗi. Ina fata an fahimta. Ka je ka ware awa ɗaya ka dakatar da aikin makanikanci sai an dawo daga juma'a. Ka tafi gidan wanka, ka yi wanka, ka cire wannan matukulatun na jikinka. Ina fata an fahimci magana. Da wannan mandakon. An gane magana da kyau ko? Duk ka cire shi, ka sanya tufafi mai kyau, ka shafa turare, ka karya hula, ka zo a yi juma'a da kai. In ka gama, ka je ka cire su, ka sake naɗewa, ka sa a leda, ka mayar da mandakon naka. Ba shi kenan ba? Ina fata an gane. Wato abin ba daɗi ne malam. Wani ya yi adonsa, ya sa sabuwar riga mai kyau, wani ma fara, kawai sai ka ga wani da wani narko a nan kan gwiwarsa, baƙin man shi kansa ya yi baƙi, ya zo yana ƙoƙarin haɗa sahu da kai. Idan ka janye ƙafarka kuma ya ce kai ba musulmin kirki ba ne, ba ka da imani, ko ba haka ba ne? Ka gani? To bai zo da sallah ba, ka zo da sallah ya bakanta ma ita. Duk inda ka dafa ko ka taba da rigarka sai ka ga alamun wannan bakin man a jiki. Ba daidai ba ne. Yana da kyau mu dinga girmama wannan ibada mai muhimmanci. Ka je ka cikin Muwaɗɗa ta Imamu Maliku, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce babu laifi ɗayan ku ya riƙe wani kaya na musamman dan zuwa juma'a, ya ce siwa saubai mihinatihi, saɓanin kayansa da yake zuwa yake leburanci ko neman abin da zai ci ya sha. Ma'ana ka ware waɗanda, wallahi da iyayenmu jama'a suna da rigunan zuwa juma'a. Daga ka taɓa ya ce a wannan riga zuwa juma'a ce. Sun ware jamfofi masu kyau da garuna masu kyau da huluna masu kyau na zuwa ina? Amma wani daga Kalagari yake ko daga Kalajanga, daga nan kawai zai yi saɓi zarce, kawai sai dai ya duro muku a masallaci yana tsami, kuma ya zo ya ce sai an haɗa sahu da shi. Idan ka ɗan ja baya ya ce baka da imani, munafikin banza kawai. Shi kuma ko me ɗin banza ban sani ba, kazamin banza da zakum Allahu khaira. Ina fata an bayyanci magana. So ba daidai ba ne. Bari ka ji wannan hadisin. Annabi ne ya faɗi wasu abubuwa ya ce he ka cika waɗannan sannan zaka samu cikakken ladan juma'ar. Annabi ya ce la yaga tasilu rajulun yawmal juma'ati, ɗayan ku ba zai yi wanka ba a ranar juma'a, wa ya tatahharu, yayi tsarki, mastata'a min at-tuhuri, gwargwadon abin da ya sawwaka masa na tsarki, shine ya tsaftace jikinsa, yayi wanka, ya sa sabulu. Yasa akwai wani abokina da na sani, malam, ran juma'a idan ya je yana shafa mai, wallahi sai ka jira shi, mayuka sun kai kusan kala 5, yadda ka san mace haka yake shi kuma. Ka san akwai irin waɗannan mutanen, ya shafa wa gemu, ya haka, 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 ya haka. Nace oh, nace wani har yanzu kuma, wallahi har yanzu tun muna yara haka ya taso. Ranar na je gidansa kawai na samu yana ta wannan ran juma'a. Nace har yanzu wani baka daina ba? Yace malam ba ku ƙwace a dinga wanka ana kwalliya ran juma'a ba? Nace haka ne, annabi ne ma ya faɗa, ba mu muka faɗa ba. Yace to a bar mu dan taɓa. Man hamata malam ya saka, ya sa, ya sa wannan, ya saka, ya saka, ya saka, kafarsa ya goga, ya goga, wani lotion daban, masilin daban, waye daban, turaruka ya fesa wannan tas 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 tas, ya ajiye, ya ƙara ɗauko wannan tas tas tas. Nace hoda. Matarsa da ke muna ɗan wasa da ita hakan nan, nake ce mata ke fa kin more miji fa. Tace ai malam ni ne ma zan baka labari. Nace Allah? Tace wallahi. Tace ai idan yana wanka har kallon sa muke zuwa yi. In yana tsafta da kwalliya zai fita masallaci, tace wallahi har kallon sa muke zuwa yi, muna koyan yadda ake tsafta da kwalliya a gurin sa. To haka mun taɓa yin umara da wani bawan Allah wanda shi ma ya burge ni. Malam idan ya zo yana wanka ko yin yi wanka ya fito yana kwalliya, wallahi tallahi zaka ɗauka mace ne. Ɗakin mu ɗaya da shi, zaman sati 2 muka yi, amma na ɗauki darasi daga rayuwar shi.
Ya shafa wancan, ya shafa wancan, ya shafa wancan, ya shafa wancan. Amma kuma in ya fito, idan zai kai tun daga wannan lokaci har ƙarfe 10 na dare, wallahi ba za ka ji wani abu yana tashi a jikin shi ba sai kamshi. Haka ake son namiji. Amma ka ga mutum malam yayi wani mandako da shi malam, ba tsafta malam, ba wanka. Haba malam. Allah ya sauwaƙe. To annabi ya ce, wa alaikum salam, bari mu karasa. Annabi ya ce yayi gwargwadon abin da ya sauwaka masa na tsarki, wa yaddahinu min duhunihi. Kaji annabi Muhammadu ya ce ya shafa daga man shafawarsa. Adduhun shine safa abu mai maiko a jiki wanda zai sa fatar ka ta dinga sheki tana yalki. Shine wa yaddahinu min duhunihi. An gane? Aw yamassu min tibi baitihi. Annabi ya ce ko kuma ya safa daga turaren gidan shi. Turaren gidan shi, ya shafa turaren gidan shi. A same ka a ɗaki kana da turare kamar kala 10 malam. A samu santa tebur ɗinka yadda ka na matarka ma sai ya sara mara. Ka shafa wancan, ka fesa wancan, ka shafa wancan. Haka ake son namiji. Yasa mata suke kuka da mu. Malam ku dinga yi mazajen mu abin nan, ba sa wanka wallahi, ba sa tsafta. Wallahi yau dira zan yi akan ku, na rantse da Allah. Kuma annabi ne ya dira akan ku kafin ni. Annabi ne yake mana nasiha, ka shafa, ka goga, ka yi kaza. Ina fata an gane. Ma mutum ya ta maci kula su malam. Eh? Wanda ya dace a ce yanzu da daddaren nan ka koma gida, kafin ka kwanta kai wanka. Ta rubuta wannan bayanin ta tura masa ba, Dr. Mansur Sokoto yana bayani. To wannan abin da ya kamata kenan. Akwai wanda yake bin aski, bari dan baku nawa sirrin kaɗan. Ya wala Allah ya ji karatun nan ya san mun yi haka da shi. Nace masa kai, wanne mai ne zan saya ne wanda zan dinga shafawa kaina da gemuna? Yace malam ga mai kaza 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 kaza. Kawai na ɗauki kuɗi wallahi na bashi kusan 8,000 da wani abu. Nace ya sayo min shi. Nace dai kar ya canja ya koma wani launi, amma dai yayi laushi yanda idan na sa abin tajewa na taje zai tazu. Ina fata an fahimta. Baka ga yanzu gemu malam guruntun ba malam? Daga ya samar abin nan ya haka sai dai ka ji nyat nyat nyat. Amma duk bar abubuwa a kukkulla malam a cikurkuɗe. Wallahi jama'a, wallahi mu ji tsoron Allah. Tsafta fa imani ce fa. Tsafta ɓangare ne na addini na musulunci. Amma wallahi mutanenmu ba sa tsafta malam. Akwai wanda fa ya ganni na saka rigar ranar juma'a, wahe gari Asabar zan zo ta alim sai na canja. Yace malam ku daina almubazzaranci. Yace a me almubazzaranci? Yace garan da ka saka jiya yanzu don Allah ta yi datti. Nace kai da Allah ka ba ka bani guri, shasha san banza kawai, shasha san wani. Yace an gama haka ne almubazzaranci? Yace wannan ai ado ne, kwalliya ce, haka ake buƙata. Ka canja wancan anjima a ganka da wancan, in akwai hali haka ake so. Nace to yanzu gwaninta ne, ɗazu ka ganni da riga ko jiya, kuma gobe ma ka ganni da wata? Ma'ana ka ganni da ita, ba za ka ganni da wata ba. Yanzu garan da na yi juma'an nan da ita, wannan juma'an da ta wuce, Malam Yusuf Sambo riga cikin ya bani ita. Allah ya saka masa da alheri. Kai daga ganin garan ka san ta ɗinku, billahi allazi la ilaha illa huwa. Eh? Kai duk kun ganta da kuka zo nan ku. Malam Yusuf Sambo ya bani ita wallahi, da ni da Barista Ishaq ya ba mu ɗaɗɗaya. Ni kaina da na saka sannan na fara jin kai, ni din ma fa yanzu na fa. Yawwa, wasu da suka gani suna ɗauka, sun ɗauka sarauta ne. To haka ake so, musulunci yana son ado da kwalliya, musamman lokacin juma'a. Allah ya ce khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ku riƙi adonku yayin tafiya kowanne masallaci ko kowace sallah. Haka ake buƙata. To ga annabi yana bayani. Annabi ya ce mutum ya shafa daga Man shafawar gidan shi, ya shafa daga turaren gidan shi. Thumma yakhruju, idan ya ado ya kwalliya ya shafa duk abin da ya kamata ya shafa, sai ya fito. Fala yufarriqu bainal ithnaini ko baina ithnaini, kada ya raba tsakanin mutum biyu. Shine mutane, ka san akwai wani rashin ladabi na mutane. Mutane suna tafiya suna hirarsu, kawai sai kaga wani ya zo ya kutsa ta tsakaninsu. Wani lokaci ma ya bugi wannan ko ya bugi kafaɗar wannan. Kaga mutane suna cewa da Allah dubi wannan da Allah. To annabi ya ce kar ka yi haka. Me wannan ke nuna mana? Wato duk wani abin da zaka aikata akan hanya daga gidanka zuwa ina masallaci da zai zama ka cutar da wani, to kar ka yadda ka aikata shi, ko da shiga tsakanin mutum biyu. Ina fata kun fahimci magana. Ka tsaga tsakanin mutum biyu, kowanne kar ka yi, in ji manzon Allah. Ran juma'a ka yi gum da bakinka, ka kamo hanya ka taho cikin nutsuwa, haka ake buƙata. Fala yufarriqu baina ithnaini thumma yusalli ma kutiba lahu. Sannan sai kuma mutum ya sallaci gwargwadon abin da Allah ya kaddara mar zai sallata na nafila. Thumma yunsitu, sannan idan ya idar da nafilar ya ja bakin sa ya shiru. Idza takallama al-imamu, idan liman yana huɗuba. Mutum ba zai yi haka ba, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, illa gufira lahu ma bainahu wa bainal juma'ati al-ukhra, face sai Allah ya gafarta masa daga wannan juma'ar zuwa juma'a mai zuwa. Saboda ku lura abubuwa nawa ya kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ga tasir na farko yayi wanka, wa yatatahharu mastata'a min at-tuhuri, yayi tsarki ya tsaftace jikinsa. Abu na biyu ko, wa yaddahinu min duhunihi, ya shafa man shafawa. Uku ko, aw ya massa tiban min baitihi, ko ya shafa turare na gidansa. Nawa? Hudu. Thumma yakhruju fala yufarriqu baina ithnaini, sannan ya fito bai shiga tsakanin mutum biyu ba. Nawa? Biyar. Thumma yusalli ma kutiba lahu, sannan ya ainihin wato yi sallah gwargwadon abin da Allah ya rubuta masa na nafila. Nawa? Shida. Thumma yunsitu idza takallama al-imamu, sannan yayi shiru lokacin da liman yake huɗu ba. Nawa? Bakwai. Annabi ya ce in mutum yayi waɗannan abubuwan guda bakwai, illa gufira lahu ma bainahu wa bainal juma'atil ukhra. Idan ka kiyaye waɗannan abubuwa guda bakwai, in ji annabi Muhammadu, to in kai juma'an nan an yafe maka duk abin da ke tsakaninka da juma'a mai zuwa. An gane maganar da kyau ko? To kaga kuwa ai in dai mutum yana son tsira ya kamata ya kiyaye waɗannan abubuwa ai ko? To akwai sauran abubuwa kuma su kuma za su zo sati mai zuwa a hadisan gaba. Yanzu dai mun ji waɗannan abubuwa guda bakwai da ake so mu kula da su a ranar juma'a. An gane maganar? Abinda muka faɗa daidai da ni da ku, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku, Allah ya yafe mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.